محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, na auri mata mai yawan cin bashi, kullum gidana sai hayaniya ake yi. Wace shawara za ka bamu? An ce za a iya ƙarasa sallah ko da ana cikin gudu ne idan abin firgici ya faru. To za a ci gaba da bayyana karatun ne ana gudu ko sai idan an samu guri an tsaya? Malam, ‘yata budurwa ce, amma mai gidana baya nan. Addini ya yarda mu riƙa kwana tare da ita? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da insha Allahu za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, tare kuma muke da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
محمد نبينا بنور وادينا.
Cikin ɗorawa da bayanai da malam yake yi mana a dangane da manyan laifuffuka a shari'a, a yau insha Allah malam zai mana bayani akan babban laifi na 12, wato yin zina, kamar da yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi.
Al'imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala a cikin wannan littafi nasa na Kaba'ir ya sa babban saɓo na 12 shine zina. Zina tana cikin manyan laifuffuka, wanda dukkan shari'un da Allah ta'ala ya saukar sun haɗu akan haramcin zina. Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan malamai sun haɗu akan haramcin zina. Zina tana da manyan ƙofofi guda biyar: kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta, yin shiga ta batsa, kalaman batsa, keɓancewa da matar da ba muharrama ba, sha'awa mai ƙarfi babu aure. Allah ta'ala ya ce kada ku kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce mai zina ba zai yi zina ba yayin da yake zina sai an cire masa imani. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce duk al'ummar da take zina ta jawo wa kanta fushin Allah da halaka. Musulunci ya yi umarni da a tsare abubuwa guda biyar: addini, dukiya, rayuka, hankali, mutunci, nasaba. Amma zina ita kaɗai tana rushe waɗannan duka. Hukuncin mazinaci mai aure kisa ta hanyar jifa, mara aure kuma bulala da ɗaurin shekara. Ana tabbatar da zina ta hanya uku: shaidu guda huɗu, mutum ya yi ikirari da kansa, samun mace da ciki babu aure ko shubaha, bisa sharuɗa da aka sanya wa kowanne. Zina wata babban musifa ce da bala'i da dukkan shari, tana ruguza al'umma, tana tarwatsa iyali, tana tarwatsa gari, tana rushe mutunci, tana jawo kare tattalin arziki da fatara da tsiya da annoba a cikin rayuwar ɗaiɗaiku da gidaje da unguwanni da garuruwa da ƙasashe da ma duniya baki ɗaya. Zina ita ce cikakkiyar fitsara. A cikin zina ake samun dukkan sharri kamar haka: raunin imani, raunin aƙida, ƙarancin tausayi, raunin addini, rashin kunya, rashin kishi, rashin mutunci, rashin kwarjini, rashin hasken fuska, duhun zuciya, rashin ƙima, rashin nagarta, rashin nutsuwa, rashin amana, fushin Allah, cikawa babu imani, azabar Allah. Allah tsare mu da zuriyarmu da dukkan musulmi baki ɗaya daga afkawa cikin zina. Allah ta'ala ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, ita zina wata alfasha ce kuma mummuna hanya ce. Kuma Allah ta'ala ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, waɗanda ba sa bautawa Allah tare da wani, wato ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba sa kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi na shari'a. Wala yazununa, ba sa zina. Wa man yaf'al zalika yalqa athama yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Suratul Furqan aya ta 68 zuwa 69. Wancan Suratul Isra aya ta 32. A cikin Suratul Nur aya ta 2 Allah ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya mace da mazinaci namiji ku yi wa kowa bulala 100. Wala ta'khuzkum bihima ra'afatu, kada tausayi ya kama ku game da yi musu wannan bulala, fi dinillah, cikin zartar da addinin Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Cikin Suratul Nur aya ta 3 Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika alal mu'minin. Mazinaci baya aure sai mazinaciya ko mushrika, mazinaciya ba ta aure sai ga mazinaci ko mushriki. An haramta muminai su auri matar da take zina sai ta tuba tukunna ta yi istibra'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi a hadisin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Imam Ahmad da Ibn Majah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani zunubi yafi girma, Ya ce ka sanya wa Allah kishiya alhalin shi ya halicce ka. Aka ce sai wanne? Ya ce ka kashe ɗanka don kai ya ci abinci tare da kai. Aka ce sai wanne? Ya ce ka yi zina da matar maƙocinka. Sana hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mai zina ba zai yi zina ba alhalin yana zina yana da imani. Haka ɓarawo ba zai sata ba a lokacin yana da imani. Mai shan giya ba zai sha giya ba a lokacin yana da imani. Bukhari ya rawaito da Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam Ahmad da Ibn Majah daga hadisin Abu Hurairata da hadisin Abdullahi dan Mas'ud da hadisin Abdullahi dan Abbas. Hakan ya tabbata a hadisi wanda Abu Dauda ya rawaito shi da Imam Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya zina sai imani ya fita ya dawo kamar inuwa a kansa, idan ya tuba sai imaninsa ya dawo. Wannan hadisi Imam Hakim ya rawaito shi akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Hakan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce guda uku Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama, sannan ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai girma: tsoho mazinaci da kuma shugaba maƙaryaci da talaka mai girman kai. Kuma wani hadisin wanda shi ma Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Imam Ahmad suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alfarman matan waɗanda suka tafi jihadi a bisa wanda suke zaune a gida kamar alfarma iyayensu ne. Wato kenan wanda baya nan yayi tafiya wajibi ne a kare man mutuncin matarsa, kada wani ya mata kwarkwasa ko kuma ya je inda take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum huɗu Allah yana jin haushin su: ɗan kasuwa mai yawan ƙarya da talaka mai taƙama da tsoho majinaci da shugaba ja'iri. Haka wajibi ne mu kiyaye kanmu, mu tsare ƙofofin da zina za ta yaɗu a cikin al'umma, domin yanzu a wata ƙasa ta Turai an samu ƙasar mutum sama da miliyan 25 a Amurka ba su san ubansu ba. Haka na a Ingila da sauran ƙasashe waɗanda suka buɗe ƙofar zina suna fama da masifu na yaɗuwar 'ya'yan shegu da yaɗuwar ciwuka da kuma rashin kwanciyar hankali wanda ya dame su, suke so mu ma su yaɗa mana shi a cikin ƙasashenmu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi me yafi kai mutane wuta, ya ce bakinsu da farjinsu. Wato katobarar da muke da bakunanmu da sakin baki da muke yi da kuma zina da luwaɗi da maɗigo su suka fi kai mutane wuta. Sannan aka tambaye shi me yafi kai mutane aljanna, ya ce tsoron Allah da kyawawan halaye. Haka Allah ya ba mu tsoronsa kuma ya ba mu kyawawan halaye, ya kare mu da zuriyarmu da dukkan al'umma musulmi daga faɗawa zina ta kowace hanya.
Amin malam. Za mu fara wannan shirin da tambayar da ke cewa Assalamu alaikum. Malam, mutum ya iya kusantar iyalinsa a wani yanki na dare a cikin watan azumin Ramadan?
To Allah subhanahu wa ta'ala a farkon lamari bai ba da dama mutum ya dinga jewa iyalansa ba a cikin watan Ramadana ko da da daddare ne. To amma daga baya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sauƙaƙa mana. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Haka wannan aya ta ba da dama a dare na Ramadana mutum zai iya abu uku, zai ci abinci ya sha kuma ya sadu da iyalansa, wanda da ba a yi. Saboda haka da daddare daga faɗuwar rana zuwa ketowa alfijir mutum zai iya saduwa da iyalansa in yana buƙata, babu laifin komai.
Abdulrashid Aliyu mai jama'a daga jihar Kebbi ya ce akramakallah, idan ya sami wani ɗan uwansa ko dai wani mutum a cikin hali na razana da firgita, wacce addu'a ya kamata ya yi masa?
Idan mutum ya zo ya sami ɗan uwansa a firgice ko a razane ko a cikin tashin hankali ko cikin rashin lafiya, akwai abubuwa da shari'a ta tsara wanda mutum zai ma ɗan uwan nasa. Na farko, idan ka samu mutum ba shi da lafiya, sai ka karanta masa wannan addu'a ƙafa bakwai. As'alullah al'azima, rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Ka karanta masa wannan ƙafa bakwai, kamar yadda ya tabbata a ruwayan Abu Dauda da Tirmizi.
Na'am.
Sannan na biyu, idan kai da jikinka ko yake ciwo ko nasa, ka ɗora hannu a gurin ka ce, Bismillah, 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 a'udhu billahi wa ƙudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Ka karanta wannan ƙafa bakwai. Shine ka ce Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqaman.
Ko ka karanta wannan a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In kuma wani zaka ka ce u'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To wannan insha Allahu ka yi wannan addu'a ka kuma koya wa mutum yana yi kuma yana neman tsarin Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to Allah zai kiyaye shi kuma zai kwantar masa da hankali. Wasu ma sukan ce ka karanta masa bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Ko ka ce bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idza hasada wa min sharri kulli zi ainin. Ko bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min hasidin iza hasada wa min kulli ainin yashfika. Wannan addu'o'i mutum zai karanta ma ɗan uwansa lokacin da ya ga wato wani bala'i ko ido ko maita ko wani abu ya shafe shi.
Na'am, masha Allah. Tambaya ta gaba ta wani mai sauraronmu ne da muka tsallake sunansa wanda ya aiko daga garin Kura a jihar Kano. Da yake cewa akramakallah yana da mata mai yawan cin bashi. Yace kusan kullum gidansa a cikin hayaniya yake, da haka yake so ka bashi shawara.
To in ka ga mace tana cin bashi dalili uku ne. Na farko, wataƙila baka wadatar da ita abin da za ta ci ko ta sha ko ta yi sutura. Kaga dole ta ci bashi ta yi. To in wannan ne laifinka ne. Na biyu, akwai wanda yake ba matarsa dama ta dinga kasuwanci tana sana'a, wanda kuma sana'a mafi yawa in ba jari gare ta ba ta rigima ce. Na uku kuma akwai harkoki da mata suke shiga wanda ma ba tare da ta sanar maka ba sai ta dinga karɓar dashi na mata tana ajewa. Don aka samu matsala sai ka ga ko ta dinga karɓar kaya tana ba mutane bashi, su su ƙi dawowa da shi, ita kuma ta karɓo na mutane. To sai a samu kai cikin rigingimu. Hanyar da za ka bin kana da hali ka biya duk bashin da ake binta, sai ka dakatar da ita ta daina yin sana'a, ka sanarwa mutane ta daina irin wannan sana'a tunda bata samu nasara ko sa'a a cikin sana'ar ba, in ya so sai ta canza da wani sana'ar.
Na'am. Tambaya daga Ummul Khairi Dawaki take cewa malam ‘yata budurwa ce kuma mai gidana baya nan. Shin addini ya ba mu dama mu riƙa kwana tare da ita a ɗaki ɗaya?
Ƙwarai da gaske, ai tana kusa da ke ma tafi security. Sai dai shimfiɗar ki daban nata daban, amma tana kusa da ke mace budurwa ai ki sa ta kusa da ke kina ganin ta shi yafi kwanciyar hankali, musamman in mijinki baya nan. Dama in mijin yana nan ba za ta shiga ba, amma in miji baya nan to ki jawo ‘ya'yanki kusa da ke kina kallon su don ki san halin da ake ciki, don ƙara samun tsaro da kuma kwanciyar hankali da kuma suna kusa da ki.
Na'am. Malam, zakka ta kama ni, shine nake neman fatawa a wurinka cewa zan iya bayar da buhunan hatsi a sayar a gina mana makarantar Islamiyya da sauran abubuwa na buƙata?
Zakka ba a gina Islamiyya ko wani abu da ita, zakka mutane ake ba, kuma Allah ya lissafa su Alƙur'ani, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshe. Daka ita zakka ana gina ɗan adam da ita ne, sai in jama'a sun wadatu to shine sai a ci gaba da gine-gine kuma da ita. Amma yanzu ba gini ne muhimmi ba, gina masallata su samu nutsuwa su dinga bauta Allah cikin kwanciyar hankali, shi za a fara da shi. Da haka ka raba talakawa su samu na cefane, in ma kana da halin ɗora musu na cefane ɗora a kai, domin yaƙar yunwa da fatara wacce take hana mutane nutsuwa da kwanciyar hankalin yadda za su bauta Allah.
Na'am. Yakubu D. Umar Fage kuma ya ce, akaramakalla kamar yadda aka ce a iya ƙarasa sallah ko da ana cikin gudu ne idan wani abin firgici ya faru. Ya ce to za a ci gaba da yin karatun a bayyane ne ko kuwa sai in an samu guri an tsaya?
To ita sallar tsoro yadda ta samu ake yin ta da irin kamar yadda ya ce in an cakuɗe kabbara ce da nuni da ka. So da haka abin da zai yiwu shi za ka yi, abin da ya samu shi za a yi. In sallah ta zama akwai firgici da razani, shi razani da firgici ba za ka iya suranta irinsa ba sai in ya faru. To ina ma kake da nutsuwar da za ka yi wani karatu? In ka ga ana karatu ai an nutsu ne. So da haka abin da ya samu za a yi.
Ayyanawa zai riƙa yi haka a ransa cewa gani ina ruku'u, gani ina sujada ko kuwa?
Yawwa, abin da zai yi kenan. Wa inna ma hiya takabiratu wal isharatu bir ra'si. Wato kabbara za a dinga kuma a dinga nuni da ka. Kai nuni kamar kayi sujjada, kai nuni kamar kayi ruku'u, kai nuni kamar ka ɗago. Haka za ka dinga gaɗa kanka, shine alamar cewa kana yin wannan sallah.
Tambayar mu ta gaba akramukallah. Malam, waɗannan abubuwan suna da zakka a kansu: doya, rogo, makani, dankali, barkono, tumatir da taruhu. Sannan ya ce idan akwai zakkar to yaya ake fitar musu?
Waɗannan abubuwa da aka lissafo, doya, dankali da sauransu, malamai sun ce duk abin da yake karɓa ajiya, wato za a iya ajiye shi a mai da abincin yau da gobe, shine ya cika sharaɗi uku: yuqtatu wa yuddakharu wa yuzanu wa yukalu. Duk abin da yuqtatu ana mai da shi abincin yau da gobe, wa yuddakharu kuma za a iya ɓoye shi ko a ajiye shi ya karɓa ajiya, sannan kuma yukalu wa yuzanu ana iya auna shi da nauyi ko a auna shi da yawa. To wannan suka ce ya shiga cikin layin abubuwan da Annabi ya lissafa guda huɗu da za a ba zakka, shine akwai sha'ir, akwai alkama, akwai dabino, akwai inibi. Ai shi ma dabino da inibi ɗan itace ne, amma tunda yana bushewa yana karɓa ajiya sai aka ce a yi masa zakka. To haka malamai suka ce duk abin da ɗan marmari da zai karɓa ajiya, ma'ana ba zai lalace ba kuma za a iya mai da shi abincin yau da gobe, shi ma a sa shi cikin layin abubuwan da za a yi wa zakka. Saɓanin kayan marmari irin su ayaba da su lemon zaƙi da sauransu, waɗanda su in sun bushe ma sun lalace, to irin waɗannan ba a sa su a cikin layin zakka.
Kamar su tumatir, su taruhu da ya lissafa, waɗansu ma da rani ake noma su, ya su kuma zakkar tasu take?
To haka nan shi ma tattasai da attaruhu da tumatiri da barkono, duka waɗannan kimiyya ta nuna ana iya ajiye su har su ɗauki lokaci ba su lalace ba, ko ba tare da wata wahala ba. Kama abin da sai an sa shi a firji yake zama bai lalace ba, in ya fito daga firji ko wurin sanyi ya lalace, wannan suka ce mafi yawa in dai ba wanda shari'a ta nassanta ba za a yi masa zakka ban cikin kayan marmari ne. Amma duk abin da in ya bushe ma za a ci gaba da amfani da shi, in ma yana ɗanye za a yi amfani da shi, in ma ya bushe ana amfani da shi a matsayin busasshen. Ya nuna kenan Allah ya sa masa kimiyya biyu, a yi amfani da shi yanzu kuma ajiye shi zuwa wani lokaci ma a yi amfani da shi, kuma kayan abinci ne. To malamai suka ce duk wannan ya yi kama da dabino da inibin da shari'a ta nassanta, tare da cewa 'yan itace ne ana amfani da su ɗanyu, kuma in suka bushe ma ana amfani da su. Kuma gashi Annabi ya nassanta su cikin abubuwa guda huɗu da za a wa zakka, kuma waɗannan da aka lissafa sun yi kama da su. Abin da ya kama da wanda shari'a ta nassanta shi ma ya shiga, ya zama ɗan uwansa ya bi shi a layi, su ma sai a yi musu zakka.
Na'am. Wannan ya ce, malam, na yi aure ba bisa yardar iyayena ba dukkansu, gashi kuma dukkansu Allah ya yi musu rasuwa, yanzu kuma matar tana wulaƙanta ni matuƙa. Shi a dalilin haka ma baya iya yin waɗansu al'amuran na addini daidai. Menene shawarar da zaka bashi kuma fita?
To ya kamata ka sanar da iyayenka za ka yi aure kuma ka nemi amincewarsu. Duk da ba sharaɗi ba ne sai sun amince za ka yi aure, to amma don kwanciyar hankali da nutsuwa kaka saba musu, wataƙila kuma akwai dalilin da yasa suka ce ka jinkirta auren, wataƙila suna jiye maka baka samu sana'a yi ba, ko baka ƙarasa cikar hankali ba, ko baka gama karatu ba, ko akwai wasu nauye-nauye da ya kamata ka fara iyawa, ko ka koyi rayuwa kafin ka yi aure, ko kuma irin matar da za ka aura suka baka shawara ka kangare musu ka je ka auri wacce kake so, to duk waɗannan zai iya zama sabo. Amma idan auren suka hana ka kwata-kwata, kai kuma ka kana buƙata in baka yi ba za ka halaka, ka saba musu ka yi, wannan baka da laifi, domin ka bi Allah da manzansa ne, su kuma sun yi umarni da abin da ya saba Allah da manzansa. To amma wannan abin da ka yi, in waɗannan yana cikin waɗancan abubuwan da na lissafa, na cewa wataƙila sun baka shawara ka zaɓo ta gari baka zaɓo ba, ko ka bari sai ka gama karatu, ko sai ka yi samu sana'a, ko ka samu gida, ko ka ƙarasa hankali, ko ka nutsu, ko ga wacce tafi dacewa, duk ka saba musu ka je kai abin da ka ga dama, to wataƙila alhakinsu ne yake bin ka. Sai ka ci gaba da nema musu gafara da yin sadaka, Allah ya kai musu ladan, da kuma neman Allah ya yafe maka alhakin da ka ɗauka na iyayenka yadda ka ɓata musu rai, kai ma kake ganin ɓacin rai da damuwa. Ka ci gaba da nema musu gafara da aikin alheri wanda za su amfana, ko ka samu sauƙin wannan.
Cewar da ya yi baya iya yin waɗansu al'amura na addini daidai, wannan ya sa ya sha saboda a dalilin rashin kwanciyar hankalin da matar ke haddasa masa ne?
Wajibi ne mutum ya aikata abin da Allah ya sa shi daidai, amma tashin hankali da damuwa yakan zo wa mutum ya rasa nutsuwa, wanda kowa yakan samu kansa a cikin wannan yanayi. Wataran kana son kai sallah, talauci ko wahala ko tsoro ko tashin hankali ko damuwa ko wata musifa ta same ka ta ciwo ta sa abubuwan ba ka yin su daidai. Ba dan Kai ne baka yin daidai ba, sai irin yanayin da ka samu kanka ne ya sa haka. Saboda haka fattaqullaha mastata'tu, mutum ya ji tsoron Allah gwargwadon ikonsa. In ka ƙara nutsuwa sai ka ƙara kulawa, in abu ya rikice kuwa sai abin da ya samu.
Masha Allahu. Malam, an sa bikina kuma an biya sadaki. Sai dai lokacin da aka sa na bikin gaskiya yayi nisa. Don Allah ka bani shawarar yadda zan kare kaina daga faɗawa halaka. Domin na ji wasu na cewa in dai an biya sadaki kamar ɗaura aure ne.
To na farko dai ba da sadaki ba shi ne kaɗai ɗaurin aure ba. Ɗaurin aure aka ce, kaga sadaki ko ba ɗauri ba ne. Ɗauri shi ne siga. Ina neman auren ‘yakka wance, na amince na aura maka ita, wannan shi ne ɗaurin aure. Da wali ya ce ya baka aurenta ka ce ka karɓa. Matuƙar wali bai baka aure ba, to ko ka ba da sadaki ko shaidu sun zo ko me aka yi, matuƙar ba a yi siga ba ta aure ba. Wannan sigar da kuka yi da shi sunanta baiko, ba ta aure ba ce. Dole ka jira ka yi haƙuri a yi siga aure. Kuma ban san dalilin da ya sa mutane suke ɗaga aure su ba shi lokaci mai tsawo ba, har ka ga 'yan mata sun shiga da samari suna aikata wani abin da bai dace ba, a samu wata ma an mata ciki kafin wannan lokacin, wata kuma an yi zina, a ta tambayoyi akan waɗannan. Ya kamata yakka abin da Allah ya sauwaƙe kawai ka aurar da ita, amma ka karɓi kayan mutum ka ce sai bayan shekara wasu an tara kuɗin kayan aure da sauransu. To ya kamata in dai ba a yi baɗin ka karɓi kowa na komai, ka bari sai ka shirya sai ka ce kowa ya fito. Amma ka karɓi kayan mutane ka ce su jira, kuma ka bashi ya dinga zuwa zance, kuma kai a zuciyarka ba kana jin ka bashi ita a matsayin mata ba ne, to kaga akwai matsala. Ƙara a ce an ɗaura masa ita a tare daga baya. Ko kuma abin da wasu ke gudu an ɗaura ɗin na mafi yawa kafin a tare sai a samu ciki, kuma kaga ba a zo a yi bikin mace da ciki a tare ba. To shi yasa suke cewa a jira ɗin. To kuma jiran su samarin da 'yan matan sai su kasa haƙuri har su je su aikata wannan abin. Saboda haka wannan ba da sadaki matuƙar baba bai ɗaura maka ita da sigan na baka ita a matsayin mata ba, kai kuma ka karɓa a matsayin mata ba, ba a yi wannan ba, to aure bai ɗauru ba. Saboda haka abin da za ka shi ne ko dai ka yi haƙuri ka daina zuwa gurinta, ko kuma duk sanda za ka je gurinta ka je da rana a gaban iyayenta da 'yan uwanta, ko kuma ka je ka ci gaba da yin azumi da addu'a ka jira har lokacin da Allah zai hore musu su kira ka a ɗaura aure.
Na'am, akramakallah, kamar wannan mace ce ta ce waɗanne shawarwari za ka bata na yadda za ta yi ta kare kanta daga faɗawa halaka tunda an sa da nisa ɗin lokacin.
Abin da za a bata dai na farko ta ci gaba da karatun Alkur'ani, na biyu ta ci gaba da yawan zikiri da salatin Annabi da istighfari, na uku ta ci gaba da karanta tarihin magabata na ƙwarai, sannan na huɗu ta ci gaba da kyakkyawar shiga irin ta addinin Musulunci wacce umarni da ita, na biyar ta dinga zama cikin mutanen kirki, na biyar kada na shida kada ta keɓanta da wani miji ko waye namiji a gurin da shari'a ba ta halatta su keɓanta ba, na bakwai duk inda za ta fita ta nemi izinin iyayenta, na takwas ta kiyaye shiga cikin yanar gizo, na tara ta kiyaye munayen ƙawa, na 10 kuma ta zama kamammiya.
Na shida.
To in kika kiyaye abubuwan nan guda 10 insha Allahu Allah zai shigo, shine addu'a, ki ci gaba kuma da yin addu'a iyayenki suna miki.
Na'am. To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za mu zo muku da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku wannan shirin da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa don tabbatuwar shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد حبيبي نوره سطع